Wa maliya la a'budu allazi fatarani wa ilaihi turja'un. Insha Allah zai karanta wannan ayar lokacin da zai sadu da matarsa, insha Allah lokacin da zai kwanci aure. أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon da sauraron mu a daidai wannan lokaci kuma wannan gida, muna ƙara yi wa kwa fatan alkhairi ƙara kasancewar mu a wannan lokaci. Insha Allah kamar yadda aka sani, kamar yadda muka saba, muna kawo sirrika masu muhimmanci masu ma'ana a wannan gida insha Allah, wanda suke taimaka ma yan uwa cikin ikon Allah subhanahu wataala. Yau ma mun zo da wani sirri mai matuƙar muhimmanci wanda insha Allah zai taimaka ma yan uwa baki ɗaya da yardar Ubangiji. Wannan sirri sirri ne da muka zo da shi, sirri a cikin suratul Yasin. Kamar yadda aka sani, suratul Yasin tana cikin manyan surori a cikin Alkur'ani mai girma, saboda tana daga cikin surorin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin sa cikin hadisai. Sannan ba da haka, wannan sura mun santa sura ce nan ta kusan 36, sura 36 a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan tana da ayoyi kusan guda 83 ne, kuma kowace aya cikin ta ana aiki da ita na alkhairi, kuma ana addu'a da ita, ana son biyan bukatu matuƙa. A sura ce mai matuƙar muhimmanci wacce take insha Allah in haɗe akan wasu lamura ne, insha Allah kai ƙoƙarin aka aiki da ita, insha Allah za a samu biyan buƙata matuƙa. Kowane irin lamari ne in aka aiki da wannan sura, to insha Allah za a samu biyan buƙata kuma za a dace insha Allah. Insha Allah kai tsaye za mu yi bayanin wannan sura kuma da yardar Ubangiji insha Allah za mu yi cikakken bayani akan ma'ana ayoyin da za mu yi magana kansu. Ayoyi ne guda uku na cikin suratul, ma'ana na cikin wannan sura, suratul Yasin, wanda za mu yi magana akan su insha Allah. Wannan ayoyi guda uku, aya ce nan ta 20, ma'ana aya ce nan ta 20 da kuma ma'ana da 21 da kuma aya ta 22 insha Allah. Wannan ayoyi su ne nan ayoyin da za mu bayanin su, za mu bayanin sirkan su. Sirka ne na masu muhimmanci, kamar yadda muka laƙabi a baya cewa sirka ne masu muhimmanci a cikin suratul Yasin insha Allah. Wannan sirka ne na akan wasu bukatu na yau da kullum insha Allah, kuma za mu bayanin wayannan ayoyi da yarda Ubangiji insha Allah. Za mu bayanin su kuma yadda za a fahimta, yadda kuma za a gane insha Allah. Da farko insha Allah kamar yadda muka sani, mun yi bayanin a suratul Yasin tana da sirrika sosai masu matuƙar muhimmanci sosai. To insha Allah yau ma za mu yi bayanin wasu daga cikin ayoyinta guda uku a cikin insha Allah. Wannan ayoyi za mu bayanin su kuma insha Allah sirrikan suna da sauƙin haɗawa, suna da sauƙin yi da yardar Ubangiji. Dukan wanda ya ƙudurci zai yi, to insha Allah zai yi su ne cikin sauƙi ba tare da ya ɗauki wani dogon lokaci ko wani abu, ma'ana wani lokaci wanda zai bata mai lokaci, ko neman wani abu wanda zai sa har abun ya ja ma'ana ya wahalar sosai. To insha Allah za mu bayanin su da yardar Ubangiji. Insha Allah kafin mu je zuwa ga sirrin, insha Allah muna son mu sanar da yan uwa cewa wannan sirri izinin sa shine insha Allah mutum yayi liking a wannan bidiyo, sannan yayi sharing ga yan uwa ko da zuwa group uku ne da sauransu insha Allah. Sannan waɗanda suke baƙi a wannan gida su zaure su danna alamar subscribe, saboda ta haka ne za mu samu damar a sa sirrikan da ya dace a kowane lokaci, kuma yan uwa su amfana nan nesa da na kusa insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan insha Allah. A bayanin wannan sirri shine nan a wayannan ayoyi da muka yi bayanin su, wanda insha Allah za mu faɗi yadda suke a nan da yardar Ubangiji cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa. Wayannan ayoyi guda uku ne kamar yadda muka faɗa, kuma za mu yi bayanin kowanne fa'idarsa da kuma amfaninsa cikin ikon Allah subhanahu wataala. Kuma kamar yadda muka bayani insha Allah wannan sirri ba wani sirri ba ne wanda zai ɗauki dogon lokaci ko za a nemi wasu abubuwa da suke suna da wahalar nema. Insha Allah kai tsaye za mu bayanin wannan sirri a hanya mafi sauƙi, kuma insha Allah yadda za a fahimta, yadda za a gane insha Allah. A wanda ya ƙudurci yin wannan sirri insha Allah sai ya niyyata insha Allah cikin ikon Allah subhanahu wataala, sai ya ɗauko a Alƙur'ani mai girma. Idan ya ɗauko Alƙur'ani mai girma, zai je zai nemi a ma'ana zai je zai nemo suratul Yasin. Idan ya nemo suratul Yasin, zai zo zuwa kan aya ta 20 kamar yadda muka faɗa. Aya ta 20 ita ce nan ayar farko, sannan aya ta 21 ita ce aya ta biyu, aya ta 23 ita ce aya, afwan, aya ta 21 shine sirri na uku insha Allah. Wannan aya ta 20 da ma'ana ta 20 tana cewa bismillahir rahmanir rahim wa ja'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi tabi'ul mursalun. Wannan aya kenan ta Ta 20. Sannan aya ta 21 tana cewa ittabi'u man la yas'al
Ajran Hum.
mutadun. Sannan aya ta 20 da ma'ana ta 22 tana cewa maliya la abudul lazina fadarani wa ilaihi turja'un. To insha Allah wannan ayoyi guda uku za mu bayanin su da yarda Ubangiji insha Allah. Aya ta farko take cewa ma mana waja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a qala ya qaumi tabi'ul mursalin. Wanda ya kudurci yin wannan sirri insha Allah zai ma'ana zai rubuta wannan ma'ana wannan aya kafa bakwai ranar Juma'a. Ana rubuta wannan aya kafa bakwai ranar Juma'a, a sha a shafa jiki da ragowar ma'ana da ragowar ma'ana wannan fa'idar shine ne don neman ma'ana tara jama'a a gurin da harkokin mutum ma'ana na yau da kullum insha Allah. Dukan wanda yake da wani ƙuduri na wasu harkoki da mutum yake yau da kullum, ko wajen kasuwancin ka ne, ko wata majalisa ce zai buke wata fira ta arziki, ko dai wani abu ne daban insha Allah. Idan mutum ya ƙudurci son tara jama'a, saboda za su samu wasu da yawa suna da guraren zama, ko wajen sana'a, ko wajen wani abu dai na hulɗar arziki, ko wani wasanni ne mutum yake da sauransu, to kuma yana son jama'a su dinga zuwa wajen, ma'ana sai ga ana samun ƙarancin jama'a. To insha Allah in yi niyyar yin wannan, to zai je zai rubuta ma'ana wannan ayar, zai rubuta ta kafa uku, afwan kafa bakwai. Idan ya rubuta ta kafa bakwai zai sha, ranar Juma'a ake rubuta ta, idan ya sha to ragowar da ya rage zai shafa jikin shi da shi insha Allah. Wannan sirri ana sa a yi shi da daddare ne nan idan mutum ya zo kwanciya barci, ko da wani lokacin da wanda yake mutum na ganin babu wasu uzurka tare da shi sosai insha Allah. Wannan shine ranar Juma'a ake wannan sirri da yarda Ubangiji insha Allah. Iya wannan ayar ake rubutawa kafa bakwai. Sannan sai sirri na gaba, aya ta gaba, aya ta biyu, wato aya ta 21, tana cewa ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Wannan ayar ita kuma ana rubuta ta ma'ana wanda ya kudirci a ma'ana yin wannan aiki, to insha Allah zai rubuta wannan aya yadda ya sawwaka da wannan hatimi. Ga hatimi na za ku gani wanda ya ƙunshi ya Allahu, ya Azizu, ya Jabbaru. Wannan hatimi mutum zai rubuta su kamar haka. Idan ya ma'ana idan ya rubuta wannan aya sai ya rubuta wannan hatimi, to a tsakiyar hatimin sai mutum ya rubuta abin da yake buƙata, ma'ana sai ya rubuta abin da yake buƙata akan wannan sirri. A duk da bayanin sirrin shine nan mutum zai rubuta wannan aya da ya sawwaka da wannan hatimi ranar Laraba. Ranar Laraba ake rubuta wannan, sai mutum ya sanya sunan buƙatar da yake nema gurin Allah subhanahu wataala a tsakiyar hatimin domin samun wadatuwa, ma'ana wadatuwa ta arziki da dukkan ma'ana da dukiya, ma'ana da dukiya ko mulki insha Allah. Dukan mutumin da yake ina cikin wanda yake neman arziki ko wadatuwa ta wata dukiya, ko a ya kasance yana neman wani mulki ne, to insha Allah zai rubuta wannan. Idan ya rubuta ta, zai rubuta ta da ya sauka, sannan sai ya rubuta wannan hatimi kamar yadda muka bayani a baya. In ya rubuta wannan hatimi, a tsakiyar hatimin sai ya rubuta sunan buƙatar insha Allah. To da yardar Ubangiji ana wannan aiki ranar Laraba za a samu biyan buƙata cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Sannan sai aya ta gaba, aya ta wacce take ta 21 ce, tana ma'ana afwan ta 22, wacce take cewa maliya la a'budul ladzina fadarani wa ilayhi turja'un. Wannan aya ana rubuta ta ma'ana wanda yake ya ƙudurci wannan ba rubuta ta ake ba, ana karanta ta ne nan kafa ɗaya. Ana karanta ta kafa ɗaya lokacin da mutum zai ma'ana mutum da zai lokacin da mutum zai sadu da ma'ana da matarsa, lokacin da mutum zai yi kwanciyar aure da matarsa, lokacin ake rubuta ake karanta wannan aya kafa ɗaya. Mutum zai ce bismillahir rahmanir rahim wa maliya la a'budu allazi fadarani ilaihi turja'un. Insha Allah zai karanta wannan ayar lokacin da zai sadu da matarsa insha Allah, lokacin da zai kwanciyar aure. Sannan idan yayi wannan, to insha Allah mutum zai samu ma'ana lokacin da zai saduwa da matarsa, sannan domin Allah subhanahu wataala ya biya ma'ana ya biya masa buƙatar ta hanyar ta dace, sannan kuma ya ba sa ɗa nagari mai ma'ana jin ƙai insha Allah. Dukan wanda ya karanta wannan aya lokacin da mutum zai yi ma'ana lokacin da zai yi a ma'ana zai sadu da matarsa, to insha Allah Allah subhanahu wataala zai azarta shi da yaro na gari kuma mai taimakon sa insha Allah, mai taimakon addini cikin ikon Allah subhanahu wataala. Wannan su ne nan bayanan a sura gabaki ɗaya da yardar Ubangiji insha Allah. Dukan wanda ya kudurci wannan, to insha Allah zai aikata wannan sura ko zai aikin wannan sura a daidai lokutan da ya dace, ma'ana wayannan ayoyi guda uku, to sai ya ɗauko sai ya aiki da su insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuran mu. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan.
Gida dukkan abin da muka daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda kuma muke kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Inda yan aka fahimci mun yi kuskure ko wani abu ba daidai ba, a yi ƙoƙarin a sanar da mu domin insha Allah mu ƙoƙarin mu gyara, domin har kullum dan adam shi ajizi ne, insha Allah yana da kurakurai wa'inda suke dole sai an kalle su koko dole sai an yi ƙoƙarin an dinga gyara su insha Allah. Wannan shine bayani abi. Sannan za ku iya samu na number waya domin neman ƙarin bayani ko ku kira ko kuma ku magana ta WhatsApp a 09169020915 insha Allah. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuran mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.